Wa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau 24 ga watan 4 ko hijiran haihuwar Isa alaihi salatu wassalamu 2026, wanda Allah subhanahu wataala sake dawo da mu wannan rana mai albarka, ita ce ranar Juma'a, ci gaba da karatun wannan littafin mai albarka, shine Arba'una Hadisi, littafin Imam Nawawi. Wannan littafin dai an sha faɗa, inda dai ba karatu ba a ce karatu yana zama sabo ko da yaushe ba, to ba wai sai an sake maimaita ma wannan karatun, don mun sauke littafin wuri biyu, mun sauke shi masallacin Alhaji Sambo, Alhaji Sa'adu, ko mun sauke shi a wannan masallaci. Amma dai saboda buƙatuwa a gurin mu ɗaliban ilimi ga irin wannan littafin, mun faɗi cewa littafi ne mai albarka, wanda ko da yake dama shi albarka abu na albarka kasantuwar wanda ya yi shi, shi ma mai albarka ne. Wannan wanda ya littafin shi ne ake da shi ma Imamun Nawawi, wanda ya rubuta Riyadu Salihina, ya rubuta Al-Azkar, ya rubuta littafin da ake faɗi ma'ana wannan Sharhun Muslim, ma'ana ya littattafai da dama daga cikin littafansa. To shine aka yi wannan littafin daga ciki. Shine a ina tunanin kamar karatun da muka aji satin da ya gabata, mun aje karatu hadisi na 11, hadisin Hassan bin Aliyu bin Abi Talib, wanda za mu tashi hadisi na 12, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira shi ma ba sai mun tsaya mun yi bayanin wane ne Abu Huraira ba. Mun faɗa dai daga cikin wannan littafin yana da arba'una hadisi, ma'ana shi da hadisi guda 40. Amma saboda tara a cikin wannan littafin, wanda in ba shi ba ko hadisi ba ciki san guda tara. Wannan shine mace na ƙarshe, shi hadisin da ya cewa man adali waliyan faqad azuhu bil harbi, shi hadisin sa na ƙarshe daga cikin wannan hadisan. To za mu tashi hadisi na 12. Yace an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, min husnil islam mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Hadisin hasanun, rahu Tirmidhi wa gairuhu. Hakaza wannan hadisin hadisi ne, mun ce hadisi ne na Aba Hurairah, hadisi ne wanda yake da ma'anoni kala-kala. A ɗan ƙaramin mutum iri na ban isa in ba wannan hadisin cikakkiyar dukkanin haƙƙinsa ba. Za dai mu taɓa iya abin da Allah subhanahu wataala ya ba da ikon taɓawa. A fassara hadisin yake cewa an samu daga Aba Hurairah radiyallahu anhu. Aba Hurairah ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana ce da shi Abdurrahman, Abdurrahman bin Sakhar. Gaba ne musan ta ce shi Abdushams, amma kuma Allah manzo Allah sa mai suna Aba Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mai tsira da aminci Allah ƙara tabbata gare shi yana cewa min husnil islamu mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga inganci kyaukyawar musuluncin ɗan adam, mutum musulmi, tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar abin da baya amfanin shi, abin da baya amfanin shi a addinin shi, duniyar shi da lahirar shi. Wannan hadisin hasani ne a gurin Imamu Tirmidhi. In ya ce hadisi hasani, kamar a gurin Imam Bukhari shi ma ya ce hadisi sahih. Wasu ma suna ganin a'a, hadisi na Imamu Tirmidhi wanda ya ce hasanu sahih kamar shine mahi ingancin hadisi. To ko yaya dai, wannan kowa na da nashi dai terminology wanda yake bi. Wasu na ganin a'a, kamar wannan yana ƙarfafawa akan a ƙara cewa ingantacce ne. Ko dai yaya dai, shi dai ruwaya shi mafi yawa haka yake kiran hadisansu, hadisi hasan sahih, rawahu Tirmizi wa gairu. Wannan Tirmizi dai kowa san Imamu Tirmizi mutum ne wanda shi ya shahara, wanda shi ma babu dama a ce wai mu tsaya mu kawo dukkan abu, amma da shi yawan littafi mai albarka Shama'il Muhammadiyya, wanda yake kawo ma'ana ɗabi'o'i da wasu halaye na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yayi littafi guda kacokan, ana ce da shi Shama'il Muhammadiyya. Ƴan uwa suna karanta za su ga wannan littafi mai albarka wanda ya kawo abubuwa wanda ba mu dai lokaci, amma dai yana da kyau da duk wanda yake ahali tasawuf a ce ya mallaki wannan littafi in dai mai ilimi ne, saboda yana da inganci kuma akwai abubuwan da zai ƙara mutum da dama a cikin shi. Shi yayi wannan littafin Shama'il Muhammadiyya. Wannan hadisin a saƙon da yake isuwa ɗaya daga ciki Ya ce yana daga kyakkyawan musuluncin mutum ya bar abin da baya amfanin shi. Ma'ana baya amfanin shi abubuwa ne da dama. Mutum ɗan adam bai kamata ba abin da ba a saka ka a ciki ba ka zo ka kyanke ne ka ce ka iya. Yana da kyau kuma dama ko ba haka ba, ko ba addini ba, ko a mu'amala, duk lokacin da ba a neme ka abu ba ya kasance ka je ka saka kanka kuma har kana nuna gwaninta, da zai yi wahala ka samu karɓuwa ko kuma ka yi lasting a wannan wurin. Ma'ana abubuwan da dai ba a saka ka ba. Yana da kyau a ɗan adam ya kasance in dai ba wai kamar irin wajen addini ba. Addini akwai abubuwan da ko da ba a saka ka ba za ka iya shiga. Duk mun gani ayan Alkur'ani cikakkiya, Annabi Yusuf da kanshi yana requesting akan sarkin Misra ya ɗauke shi ya saka shi ko sakatare ko kuma PA, saboda kuma har ya gaya mai shi amini ne, kuma ma'ana yana da ƙwarewa ta wannan hanya. To ta nan aka gane ashe in ka ga abu zai lalace, ka tabbatar kuma ma'ana ƙila ahalin abun ba su da damar gyara shi, ko kuma Allah bai ba su ido ba, ko kuma ba fannin su ba ne. To addinin Musulunci ya baka dama in ka tabbatar da zaka yi adalci, ka tabbatar ba zalunci zaka yi ba, ka tabbatar ba wani abun duniya kake nema ba, to ya ka samu ka zo a wannan abun kila ka ba ka karɓai domin ka fito da mutane cikin tabo. Ana wannan ba komai, addini ya yarda da wannan. Amma in ya kasance kawai interest ɗinka ne, to wannan baka da wata hujja. To a nan wasu suke cewa to in aka ce haka, ma'ana duk abin da baya amfanin ka karbu da shi, to wai zaka iya, to ya hadisin Abi Sa'id al-Khudri fa, wanda yake cewa wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala ko man ra'a minkum munkar falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi ko fa in lam yastati fa bi qalbi, fa zalika adhaful iman. To ai zai iya yiwa wani abu wanda ba haka ai ba zai amfane ka. Suka ce a'a, ai in a addini ne, a addini ba abin da ba zai amfane ka ba. Don haka wannan hadisin bai ci karo da hadisin Abafar, za mu samu hadisin nan gaba, Abu Sa'id al-Khudri ba, bai ci karo da shi ba. Ai shi duk abin da yake gyara na addinin Musulunci ai ya amfani mutum. A kamar da kila mutum yana zaman zaman shi da iyalansa, ko ya zamansa da 'ya'yansa, ko da abokansa, ko da makwabtansa, sai ka zo ka yi wani abu wanda kake neman ka raba su a ciki. To kaga wannan kila ma abun baka ma amfani. Na san mafi yawa zaka samu yanzu ko a siyasar duniya, musamman ne mu ɗauka a Najeriya, za ka ga wani a'a kila a fatin da yake yi, shi ba yana fatin nan don ɗan takara ba, ba yana fati don wani, a'a, shi ya zai ya ɓata wa makwacin shi rayuwa, shine sa zai zo ya fati daban da nashi. Ba san ko an fahimta ba. Akwai duk wanda san kawai ana haka, sai ka ga gida ɗaya wannan ga kila wannan ma shugaban fatin ne ma na unguwar gaba ɗaya, sai ga raɗin gidan an kawo wata takarda, wata fasta wadda ba ta yi ba, a'a, a nuna mai nuna ma duniya shi ba bai tare da shi ba. Wai na ce wai siyasa ba, a'a, ko muna goyon bayan siyasa ba. A za ka samu da dama yawanci mutum na yin abu wanda ba ma riba a ciki, shi dun dai kawai ya musguna mu wani zai yi. Na san kowa sa ana haka. To a Musulunci dukkanin abin da ka ɗora shi a sakeli, ka ga cewa wannan ba lada ba la'ada, la'ada dai ko da dai baka samu addinin kai kasance ka samu wani interest, to ya kasance a baka samu ba, kuma addini ma haka. To wannan ba ma magana Musulunci, a mu'amala ta ɗan adam ma wannan ma hauka ne, ka yi abu ba lada ba la'ada, kuma kila ƙarke zagi da hantara ya biyo bayan ka. Wannan a duniyar Musulunci baya yiwuwa. Shi ne saka cewa min husnul islamu mar'i tarkuhu ma la ya'anihi. Duk abin da ka duba ka gane cewa wannan ba yanda za a yi a duniyar addinin Musulunci amfani zai yi wa a rayuwa ta duniya bai amfane ka ba, amma a addini zai yi. Shi kuma dan musulmi baya dubin, ma'ana a rayuwarsa ba yana dubin yayi abu don ya samu riba a duniya 100% ba. A balma yawanci ma suna aiki ne, shi musulmi yana yi domin aikinsa a lahira. Dukkanin wanda musamman ma ahalin tasawuf suna aiki, suna ayyuka ne domin lahirarsu ba domin duniyarsu ba. Tun farko za ka gani har kawo yanzu, musamman shi wanda ya wani littafin, duk da aure bai ba, ya karar da rayuwarsa a gurin yi ma addinin Musulunci hidima. To ashe ana yin abu, ashe wannan magana tana tafiya ne akan addinin Musulunci. Min husnul islam mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Dukkanin abun da kan rage kaga cewa baya da amfani duniyarka da lahirarka. Muna maimaitawa, ai shi musulmi ana sai ya zama saliman galiman, Ya kasance a nan duniya ya yi riba, kuma a duniya a lahira ma ya ci riba. In ba a samu a duniya ta kasance shi lahira confirm, kai ya kasance a zo amilatin nasiba, ya kasance dai in ba samu a duniya ba, ya kasance dai a lahira an samu. Shine wannan hadisi wanda mun rige mun kai ƙarshen shi, hadisin Imam Tirmidhi. Haka da ake cewa kuma alhadisi salisu ashara, za mu shiga hadisi na 13. Shi ma hadisi na 13 hadisi ne na Anas bin Malik. Anas bin Malik ɗa ne daga cikin ‘'ya'ya ta ɓarayin mata, ɗan Ummu Sulaim. Wa ma'ana Ummu Sulaim wata boya Allah ce, sahabiya a garin Madina, wadda ta ba da rayuwarta a addinin Musulunci. Ba ina cewa mutum ya zo ya kundin bala ya faɗa ba. Ai daga cikin abin da ta wa addinin Musulunci, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ta haifi ɗanta wannan Anas. Ko da manzon Allah ji a garin Madina an haife shi, amma saboda jin daɗi da murna akan cewa manzon Allah ya isa sallallahu alaihi wasallama ya je garin Madina, haka ta ɗauko ɗanta. Yanzu kila wani in aka yi baƙo zai ɗauko abincin gidan shi ya bashi, wani zai bashi shimfiɗa, wani zai bashi bargo na rufa. A ita kacokan ɗanta ta ɗauko ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba suwa kyauta. Daga nan da a ce duniya ba za ta tashi ba, to yana nan gurin manzon Allah har abadan abidina. Haka ta yi shahada tabba manzon Allah Anas bin Malik. Anas bin Malik ya zauna adadin shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Manzon Allah ya zauna a garin Madina shekara 10. To iya shekara 10 ɗin nan ana yana tare da manzon Allah, bai taɓa rabuwa da shi ba, yana gidan shi. Haka aka yi rayuwa har manzon Allah kuma ila rafiqil a'la. Ya faɗi wata magana shi shahararriya wadda abin burgewa, yake cewa ya zauna shekara 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai taɓa cewa duk, ma'ana bai taɓa yin wani abu ba manzon Allah ci duk ka yi shi ba, ko bai taɓa rashin yin wani abu manzon Allah ci duk ba ka yi ba. Ma'ana fassarar maganar, manzon Allah bai taɓa tsawata shi ba, bai taɓa mishi faɗa ba, bai taɓa zagin shi ba, ballantana ma ya dake shi. A nan wasu ka ce to shi da duk shi ma Anas ɗin ya kai ɗa a ce mutum ko zana shekara 10 baka taɓa saba mishi ba. Wasu ka ce a ai ba Anas ne abin yabo ba, a manzon Allah ne abin yabo saboda iya mu'amala shi da al'umma. Shi yasa Anas ya zana shekara 10 ba taɓa samun saɓani da shi ba. Wannan Anas da Ummu Sulaimi ta ba manzon Allah shi, sai ya mashi addu'a. Daga cikin addu'o'in da ya yi mai, ya zauna ya rayu rayuwa har rayuwa shekara 100 har da wasu abubuwa. A wata rana shekara 103, shekara 111, shekara 112, ya dai fi shekara 100. Kuma tsakanin 'ya'yansa da jikoki, Anas ya ga mutum sama da 100 da wani abu, ma'ana kuma nashi ne. Ya dai makauce bayan girma ya kama shi. To shi ya rawaito wannan hadisi wanda zamu faɗa yanzu, yake cewa an Abi Hamza Anas bin Malik radiyallahu anhu kadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an nabi sallallahu alaihi wa sallam qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisin an samo shi daga Bukhari da kuma Sayyidina Muslim. Ma'ana abin da yake niya, abin da Anas yake faɗa cewa ya samu daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar shi Anas wanda aka samu wannan hadisi. Manzo kuma bayan haka kadima Rasulullahi, shi ma'ana mai wa manzo Allah hidima ne, ma'ana house boys ne na gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ai ko ba ko wannan mutum yana da daraja, a ce kana dan cikin gidan manzon Allah, to ai karken dai daraja ta kare ga mutum in dai kai ba dan ba ne da tsatso. To yake cewa mai ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala yake cewa la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku, ma'ana yan ka ce ɗaya ba wai ɗaya daga cikin mu ba, a dukkanin mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba zai cika ba hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsihi, sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake son kanka da shi. A wannan hadisin malamai suna bayani akan shi. In ka dibi gundarin hadisin da larabcin shi, to ashe ba kowa zai iya canye jarabawa ba. Amma manzo Allah ba yana ne kwata-kwata mutum baya da imani ba gaba ɗaya. A'a, a'a, imani da ya cika, imani sadiki cikakke, sai mutum ya so ma ɗan uwan shi abin da yake son kan shi da shi, amma ba komai ba na alkhairi. Kada ka zo ka yi kundin bala ka ce za ka mutu ka ɗaura ban ka mutu ka ce a'a, Ai shi ma mutum ya mutu wai ku ta yi gaba da ai wannan shine imani, ba shi aka yi imani. A abin da ka san wannan mutum ba shari ba ne a rayuwarsa, duniyarsa da lahirarsa. To in muka duba nan, dukkaninmu nan yawanci akwai 'yan kasuwa, akwai 'yan menene gaba ɗaya dai. To amma a ce wannan hadisin ka zo ka ji a rayuwarka, yanda kake son makwabcinka, yanda kake son ka yi ciniki, haka kake son makwabcinka ya yi ciniki, yanda kake son, ma'ana duk abin da kake so a rayuwa a ce shi kake so. A wannan hadisin ba kowa ke cin jarabawa ba, amma malamai sun yi takasisi, ba wai ana niyyar na faɗa ba, ana niyyar ko a komai ba. In ka ɗauka ko a komai, to sai ku je kuna neman aure da kai da wani, kilan bazaura ce, kuma kila kun ga ko ku huɗu ko ku biyar, ai kowa ya san kai ɗin kan kake son ka samu. To ba wai don baka son ya samu a ce baka da imani ba, a akwai sigar da ake ni. Amma dai ka ɗauka kaya na kasuwa kana ciniki, abin da yake ana buƙatar kai ma kai burin ɗan uwanka ya saida, ka samu, ka yi noma ka samu, ana son kai ma kai burin ɗan uwanka ya samu. Dukkanin abubuwan alkhairi, kana da 'ya'ya, kai burin ɗan uwanka ya samu. Amma wanda ya fi hawan wannan hadisi ya zauna tsat kuma ya cika shi, to sai gidan sufaye. Shi kam duk wanda a jagora shehi, to sai ka aska mai a wannan hadisi gaba ɗaya yana saman shi lafiya kalau, ba abin da sauka kan shi. Na san kun sani, ga malamai nan tare da ni, ga kuma shehunan mu nan. Shehi ne ya kasance da yana da muridai sama da 100, yana da 'ya'ya 100. To a gurin shi duk wanda ya fi suluki da jazaba, nutsewa a gurin Allah, to shine nashi, bai damu da wane ɗan shi ba. Na san duk kun san wannan. To a nan shi kuma shehi yana buƙata abin da yake buri, a duk wanda ya fi tahowa ya isa a gurin Allah, nan ba yana niyyar ɗan ɗa na sulbi ba, yana niyyar ɗan ɗa na ruhi. Kaga ma'ana ƙoƙarinka shi ya kai ka. Amma in ka cira wannan wurin, ai sai kuma malamai, su malamai suna daga ciki. Malami in yana koyar da ilimi, in duk masallacin nan ɗalibansa ne yana zaune, to ai yana ba su karatu, abin da yake burin kowa ya iya abin da ya gaya mishi. A dai wannan lokacin yana son kowa ya iya. To a kuma yana son kowa ya zama malami, a ce duk garin nan ɗaliban malam ne. To amma banda mai kuɗi, duk mai kuɗi duk yanda yake da kai baya son a ce kuna kafaɗa kafaɗa da shi da kuɗi. Haka sarki, sai dai kila in ya gama ya ba ɗan shi ya ce ya murabu zai ba shi, amma dai a ce kana sama yana sama kuna interchangeable, a baya da buƙatar wannan. Amma shi malami bai ƙi dukkanin abin da yake an faɗa. A wani shehi yana tare da ɗansa, sai yake tambayarsa, wai ma'ana yaro ya taso, kamar a ce kana tare da ɗan yaro ka bai wuce shekara 3 ko 5 ba haka, sai yake tambayar shi, wai yanzu ya kake son ka zama yaro na? Yake sai ya ce, baba wallahi son nake yi in yi karatu mai yawa har in kai ka karatu, ma'ana ya kai karatu irin karatun uban. Ai sai kawai uban ya kwale yaron mari, ma'ana kamar dai ya zo mai da abin da bai ji daɗi ba. Sai yake ce ma yaron, ai ni abin da ni so ka ce kana son ka yi karatu irin su Imamun Nawawi mai wannan littafin, ko kuma irin su Imam Malik ko da sauransu. Saboda menene? Saboda kaga kenan shi uban yana son ɗan ya wuce shi karatu. Kuma ko ba haka ba, ba dukkanin wanda a masallacin nan ba tun daga 2025 zuwa 2026 ba wanda ya haƙaƙa dukkanin manufofin shi, ba zai yi ba. Kullum a rayuwarka in ma ka samu kashi 40 cikin 100, wannan sai gwarzo, amma mafi yawa 25 ne, ma'ana a raba kashi manufofin rayuwa da wahala ga duk abin da kace kake son ka zama, da wahala ga mutum ya kai wannan abu. In kace ka son ka yi karatu, to za ka ga ƙila da ka fara karatu, to sai ga kana fara da girma ya zo, sai ga abu inda kake son ka kai ba kai wannan wurin ba. To a taƙaice dai muna magana akan cewa min la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Ma'ana imani, wannan imanin da ake magana fa abu ne wanda shi sashen shi akwai aiki a ciki, amma abu ne wanda a zuciya, shi ba ganin shi aka yi kamar haka komai da komai physically ba, don ba irin aikin ba irin musulunci ba ne. Shi musulunci abubuwansa duka guda huɗu da nan abubuwan da ake ganin sanda kake aikatawa, amma shi imani abu ne wanda yake haɗe, kuma mafi yawa abu ne wanda baka gani. Shi ne sa duk abin da aka ce ma imani, to ana son sanda kace ka imani da abu, to ba abin da kake gani ƙarara ba. Abin da kake gani ƙarara kace ka imani, shi wannan ba imani ba ne. Yau yake ce muna Ma'ana in kada abin da aka ce mai imani, misali kamar mutum ya mun taɓa buga misali nan ko anan, yace sai ka samu mutum ɗan ranki ranki da wuce, ma'ana wanda zaka ɗauke shi ka rungume, kila ka matse shi, kai kuma kana ɓarke ke gudan ƙato da kai, sai ya ce maka wallahi zai iya doke ka. To abin da imani, kai tsaye ka dibe ka kalle shi, ka kalli ka raba shi biyu ko uku, amma ya tabbatar da cewa wallahi zai doke ka. To abin da imani sai ka yadda, saboda ka ce lallai wani in ba wannan mutum in ba ya san abin da ya taka ba, ba yanda za a yi ya yi jara'a ya ce zai doke ni. To amma in ka ce baka yadda ba, sai kuka buga, ya doke ka ya fashe, aka sake ya fashe, uku ya fashe, da baka ce ka yadda, wannan ba imani bane. A'a, ka yadda da abin da ka gani karara ne. To shine sa manzo Allah ce imanin mu ba zai cika ba sai mun so ma ƴan uwanmu abin da muke son kanmu da shi. Kuma wannan hadisin ba zai canza ba, har yanzu haka yake. In kana da imani, to ka ji cewa kowaye ya zama mutumin kirki. Shi ne saka ce ganin annabawa dukkaninsu sun yi son kowa ya zama mutumin kirki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, an mutu da gawa, sai a hankali kamar in mu ne, in ni ne, in kai, sai a ce kamar ya ruɗe ya tashi, kamar ya dan kasa sukuni, yana ta damuwa. A tambaye shi me damuwa, sai ya ce a'a, bakin cikin shi ga wata rayuwa ce wadda Allah ya turo shi rahmatul lil alamin, amma yanzu wannan duk da haka Allah bai amfane shi bai, ma'ana bai kaddarce shi da musulunci ba har ya rasu, ko kuma in ce har ya mutu, duk tarin sabon da a gabansa. To kaga imani, duk waɗannan da yake gani, a'a, ina ma a ce ya ƙaro. Kullum abin da ake so kenan ga imani, ya kasance kullum ka yi burin mutane zama mutane kirki. Yan cikin masifa ce, ka yi burin Allah shi yaye. Duk dai halin da ake ciki wanda aka san abin da rayuwa ba ta so, ka yi burin Allah ya fitar da mutane daga ciki. Lokaci ya koya, eh, akwai sauran ko? To wannan shine hadisin Bukhari, hadisi na Bukhari da Muslim. Sai za mu ci hadisi na 14 ko? Ana yana ganin kila kamar muna gudu a hadisin. To karatun dama an rige an fassara littafin, an yi shi ba ma so guda ba. Yace hadisin al-hadisin rabi'u ashara, hadisi na 14, shi kuma an samo shi daga Ibn Mas'udu. Ibn Mas'udu ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, balma shine mutum na shidda a musulunta. In ka diba a tarihin sahabbai, za ka ga lamba shi ne aka cewa mutum na shidda a musulunci, kuma yana ɗaya daga cikin wanda ya fara bayyana karatun Alkur'ani, ma'ana ƙarara. Don wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce, wa zai tashi ya je ya karanta mu Qurayshawa Alkur'ani? A cikin su akwai Abu Jahali ko? To kowa ya san Abu Jahali. To aka ce ba wanda ya tashi. Ya sake tashi, sake manzo Allah sake faɗa, Ibn Mas'ud ya miƙe. Manzo Allah kuma ya san Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud a halitta irin wannan tamu, mutum ne wanda Allah wa ƙaramin jiki, ma'ana irin yadda Yarba suke cewa kekere. Shi baya da kaurin jiki, kuma baya da girma, baya da tsayi, kuma baya da kauni. Ma'ana dai mutum dai haka wanda Allah bai shi da jiki zahiri irin haka mai girma ba. To sai kuma aka tashi, manzo Allah ce ya sake magana, Ibn Mas'ud ya tashi ya tafi. Shine Ibn Mas'ud zai karanta Alqur'ani gaban Abu Jahali, har wanda aka samu wannan kissar wanda yadda ke shi har yamma dai shi kunnan sa ya jini, ya dawo yana kuka. Sai kuma ga sai na Jibril bayan shi, shi ma sai na Jibril yana dariya. Manzo Allah ke tambaya, ya za a da kisa hayin manzo Allah kuma ka zo kana dariya? Yace ai ina dariya ne saboda sannu akwai ranar da zai zo ya mai abin da ya haka, ma'ana ya rama. Mun san dai a yaƙin Badar Ibn Mas'ud shi ya sare kanshi. An san dai tabbas akwai wasu yara guda biyu ƙananu wanda suka ce manzon Allah za su sare, ya za su sare Abu Jahali. Suka ce a nuna musu shi, aka ce musu shine mai kasanto mutu hamma ma katun mutu, amma dai an bar shi bai iya mutuwa ba. Ibn Mas'ud ya jawo shi, ya sare shi, ya hude wannan kan nashi, ya jawo shi. To wannan shine Ibn Mas'ud. Kuma Ibn Mas'ud malami ne na ƙarshe daga cikin sahabban manzo Allah. Ya an ce kan dan sai na Ali ibn Abi Talib ya je Kufa, Ibn Mas'ud ya samar da mahaddatan Alƙur'ani sama da 4,000. Kuma an san dai sai na Ali ya faɗi wannan kalmar tashi wanda cewa mala'a hadhihi al-madinata, wannan bawan Allah ya cika wannan garin da ilimi, Ibn Mas'ud kenan. To shi rawaito wannan hadisin, kuma ba lokaci dai mu kawo abubuwa. Kun san dai shine da yake ɗaukar sa takalmin manzon Allah yana rungume ko da yaushe. Wani abin da wasu ke cewa in aka kana wa shehin ka jiya mai takalma ko wani abu, a ce a biɗa. Wannan ji kowa san dai akwai malaman su wanda suke cewa haka. To wannan shine sahabi, in biɗa ce shi kirkire, saboda shi in manzon Allah ya cire takalma Zai ɗauka ya riƙe a hammata saboda tsananin son da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana yawo da sanda wanda yake bugawa yana tada shi da ma dai ba bacci, saboda ya ce inna ma yanamu ainai wala yanamu qalbi, ko inna tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Yace idanuna suna bacci amma zuciyata ba ta bacci. To yana riƙe da sanda ke dan bugawa haka wajen manzo sallallahu alaihi lokaci ya tashi. To shi a taƙaice dai ba lokacin da za mu kawo tarihin dai Ibn Mas'ud. Shine dai wannan Ibn Mas'ud ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ammin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ta ɓarayin uwa. Shi suna da relation, zumunta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ya hau ice, aka ce sahabbai suka ga ƙaurin shi suka kama dariya. Sai manzon Allah yake ce mu kuna dai dariya, amma wannan kafafun sun tokare sama saboda darajar su a gurin Allah subhanahu wataala. Shi na da abubuwa da dama shi wannan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yahillu damun imri'il muslimin illa bi ihda salasin. Yace as-sayyibu zani wan nafsu bin nafsi wat tariku lidini al mufaraqatu bil jama'a. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisin da Muslim ko rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisin hadisi na Ibn Mas'ud yake cewa an karbo daga ya ce qala ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah mai tsira nan ce Allah ƙara tabbata ga reshi yake cewa la yahillu, bai halatta ba, dammun imri'il muslimin, jinin musulmi bai halatta ba ga musulmi, illa bi ihdas salatin, sai daga abubuwa guda uku. Ma'ana abubuwa guda uku shine yake sa a kashe mutum. Amma malamai sun ce ba wai iya wurin kisan mutum musulmi abubuwa guda uku ba ne kadai, amma dai wannan hadisin su ya kawo kuma shi bai ƙara ba, amma za mu iya samu a wasu wuri wanda ba nan ba. Amma dai a wannan hadisin ya ambaci abu uku ne, ɗaya daga cikin, ba wai sai mutum ya tara su duka ba, a duk ɗaya daga cikin su mutum ya yi to shari'a ta yadda a kashe shi. Na farko, mutumin da ya yi aure, bayan ya yi aure kuma ɗa musulmi ya yi aure, kuma auren nan ya kai fagen balaga, ma'ana mutumin ya balaga, kuma mutum an tabbatar da yana da lafiya. Amma nan an kawo saɓani, shi mutumin da ya aure ya kai shekara kaza, amma kuma ashe kwata-kwata shi ba namiji ba ne, ko kuma a baya da lafiya tun tun haka Allah ya yi shi, ma'ana bai iya zuwa mace, shi ma ya shiga cikin wannan. Wasu suka ce kuma a to yaron da aka yi ma aure bai balaga ba, shi ma wannan. To ko dai yaya da a'a, mutumin da ya yi aure kuma zai iya zo ma iyali, ga lafiya kuma ga shekarun ya kai kuhula wanda zai iya zo ma iyali, to sai ya je, ma'ana bayan haka amma ya zo ma iyali ko da so ɗaya ne, ai musu ta yadda a kashe shi. Haka mutumin da ya kashe mutum, innan nafsa bin nafsi, ko mutumin da ya kashe mutum, shi ma inda ya kashe mutum, shi ma shari'a musulun ta yadda shi ma a kashe shi. Wannan ba wata abin nan, sai dai kuma a kashe mutum ko, amma masu fiqihu sun yi tahasili, ma'ana aka ce ɗa, ma'ana mahaifi sai ya ɗauki kamar tsintsiya, ko kuma kila ana karatu ne sai yadda ki yaro, sai yaro aka yi daidai da kwana ya ƙare, wannan abin ba a saba da kisa ba. To aka ce a wannan saboda an san tsakanin ɗa da uba, to akwai wata ma'iya bambancin tsakanin uba da ɗa. Ai dukkanin mun sani wannan bala'in da ke faruwa arewa, kila sai kai an ce an haɗa baki da wani an ɗauke uba, amma da wahala ka ji an haɗa baki da uba an ɗauke ɗa. Ban san ko kun fahimce ni ba. To shi in kisa ya fito, in ma'ana in ɗan ya zama object, ya zama akan shi aka yi, shine aka kisa, to wannan ba za a kashe uban ba, saboda an tabbatar a shari'a zai yi wahala, ko bai zo da abin kisan ba, ma'ana ba kwasa ba ce waɗanda suke aiki, an san dai ƙauye yasa ya buge shi ko wani ƙaton da ya makami haka. To da mutumin da kuma ya yi ridda ya fita musulunci, shi musulmi ne, amma sai ya tattara sai ya ce yau yanzu ya yi ridda ya koma wani addini wanda ba musulmi ba. To shi wannan mutum in dai aka ce ya dawo bai dawo kwana 3 kamar da littattafan fiƙe suka yi, to shi za a kashe shi. Eh, Allah sa an fahimta. Kuma za mu aje nan saboda na ga da 40 ta yi, kuma karatun dai ba ana yi don mutane ba su sani ba, ana dai yi ne saboda dai kawai a ɗan ci lokaci zuwa lokacin sallah. Abin da aka faɗa dai Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure Allah shi rangwanta mana ya mana gaba ɗaya. In akwai tambaya, in babu tambaya, a na san rana wata akwai wata tambaya wadda aka yi wadda na ce tana da buƙatar bayani. To mai ita yana da na kan shi ko Malam Nazir ko a rana akan cewa maimaita muna.
Sai ya tarar da wasu suna nafila, ai suna ƙasar sallar la'asar, shi sai bi su azahar.
To sai muka ce wannan karatun karatu ne wanda an sha maimaita shi, an sha bayanin shi, kuma yanzu wannan abin har ya game al'umma gaba ɗaya. A da tun ana ganin cewa matsalar saɓani, matsalar saɓani, har wasu na ɗaukar kawai kwata-kwata kamar wata mazhaba ce. A mai azahar ya bi mai la'asar, ko mai la'asar ya bi mai azahar, a karatu irin namu nan ƙasa-ƙasa ba a yi. Akwai amma a hadisi guda ɗaya wanda a masu bin mazhabar Hambaliya, su ma mutanen ba sun ɗauki mazhabar Hambaliya 100% ba ne suna binta, sai dai a'a, ta ɗan hi kusa da ra'ayinsu. Ma'ana kawai tuna karatu ne kuma tambaya ce dole. Akwai Ashekh Islamu Ibn Taymiyya ya tafi akan wannan magana akan cewa mai azahar yana bin mai la'asar, ma'ana mai azahar yana bin mai la'asar. Amma mu a Malikiya mai azahar baya bin mai la'asar. Kuma ma matsalar an samo shi ta hadisi guda ɗaya, hadisin Ma'azu bin Jabali. Ma'azu bin Jabalu shi ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ne manzon Allah ya naɗa Ma'azu bin Jabal ya je wata anguwa ya rinka ba da sallah, saboda matashi ne ga ilimi kuma ga dai Allah ya mai baiwa. To sai Ma'azu bin Jabal in zai je ya yi sallah a masallaci ce inda yake ba da sallah, sai ya zo ya bi manzon Allah sallah sallallahu alaihi wasallama. In ya bi manzon Allah sallah kamar azhar misali haka, amma shi a gurin shi zai kaddarta nafila ce bi manzon Allah. To in ya aka sallame, sai ya zo can anguwar da manzon Allah ya wakilta shi, sai ya zo ya yi sallah, amma can zai jagorance su sallah a matsayin sallar farilla. Abinda mutane abba su fahimta ba, ai da Ma'azu farilla ya bi da manzon Allah, ai ba zai yi wa ya sake kuma yin wata farilla tare da wasu mutane, saboda kai ka san sanin baiwa ka bi manzon Allah sallah haka sake wanda kai ma ka san ta rige ta karbu. To amma ya bi manzon Allah sallah a matsayin nafila, sai ya tashi in ya je wannan anguwar, sai ya tare su da jama'a, sai ya ba su sallah a matsayin farilla. In bayan wannan hadisin ban ce a saboda karatu dai yana da yawa, amma dai ba wani malami a wancan tafiya wanda zai kawo maka wani hadisi bayan wannan hadisi na Mu'adh bin Jabal ya ce mai azhar na yawan la'asar, babu kowaye. Amma Ibn Taymiyyah ya ɗauki wannan hadisin sai ya mai kwaskwarima, ya ɗora shi a matsayin tashi matafa. Shi kuma dama ka san dama ga ta shi, ba ina so in kawo wasu bayani akan shi ba ne. Amma da duk wanda ya kawo maka wani hadisi, duk wanda ya kawo maka cewa mai azhar yana bin mai la'asar, bai da wani hadisi ko guda ingantacce akan wanda ya dogara shi in ba wannan ba. Kuma kaga shi Ma'azu yana bin manzon Allah ne, ina maimaitawa ne saboda na san da wahala mu karatu ba wannan tambayar ba. Yana bin manzon Allah ne sallah a matsayin shi nafila ya dora bin manzon Allah, sai ya zo ya jagoranci sallah a matsayin farilla. In ba nan ba wani hadisi ko guda wanda ake cewa mai azhar na mai la'asar. Lokaci ya rige yayi, abin da muka da Allah ya wamala da shi, wanda aka yi kuskure kuma Allah ya rangwanta muna shi ya muna gaba ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.